Shafa mata nonuwa, Babiyana ta cici mutuncin Soja Boy. Rahama Sa'idu ta tofa kan auren Ahmad XM da Safira. A halin yanzu dai wata sabuwar waƙar baɗala da Soja Boy ya sake mai suna Shafa Mata Nonuwa ita ne take trending a shafukan sada zumunta, wanda hakan ne ta kai ta kawo mutane da dama suka fara tsine masa albarka kan irin yadda yake amfani da harshen Hausa mai mutunci da daraja a duniya yana kalmomin da basu dace ba. Lalle Soja Boy dama ya bayyana cewa sai ya sake waƙoƙin guda biyu, wanda a halin yanzu dai a cikin biyun ɗaya ya saki. Wanda hakan ne ta jawo Babiyana ta je ta yi bidiyo inda ta yi alawade da abin da ya aikata, sannan kuma ta cici mutuncinsa, amma a salonsu na wasa yadda suka saba a TikTok. Amma mai fahimtar abin da take son gaya mai sai wanda ya nutsu ya gani. Lalle Babiyana ta cici mutuncinsa. Ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idan ku yadda ta gasa masa magana cikin ruwan sanyi. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Soja Boy, kana wuta, ina bin ka da fetur mutumi na. Aika ci gaba, shafa mata nonuwa, a shashafa shi daidai gwargwado. Idan ka gama shafa mata nonuwa, sai ka yi shafa mata baya. In ka gama, sai ka ce ki goho. Idan ka gama, sai kuma ka ce ni ma bara na yi goho, ko kuma yarinya zo ki mun goho. Aikinka yana kyau, Soja Boy. Kabarinka kai kaɗai fa za ka zauna fa a cikin kabarin nan naka. Wuta iya wuta, wuta sallau. Ai kakka daga ƙafa. Amma sai dai kash, Soja Boy, ai dama irin bakin ka, Soja Boy, bai kamata a ce kana haɗa kanka da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ai tun da kasuwancinka ka barranta kasuwancinka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai abun yayi kyau. Ka zo kana kiran Annabi, kai kuwa eh babban yayanmu Soja Boy, ka zo kana kiran Annabi a ce kuma ana runguma runguma, ai abun bayi da kyau. Eh, a'a, to ai ni na maka babban murna. Ai gwara da ka ce kar a rinka ka maka sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a me yake da suna a tunamin a business ɗinka. A ƙwarai kana wuta, ina bin ka da fetur. To ku me kuka matsawa kanku yan arewa? Kabarin nan nasa fa shi kadai ne. Kun ga a kabarin nan fa wanda ya shuka na kairan ma in aka ce mara buga girgiza yake, balle me abin ya dame ku? Kun ga akwai kunami, akwai macizai, ga azabobi 101 nan, ko in ce 2001. To me zai dame ku har in wani yana yi kuka bashi shawara ya dame shi? Ku ɗauki Soja Boy ku bashi gaba. Salamun baya salamun. Soja Boy, kana wuta, ina bin ka ta fetur. Ni dai kawai in kana yi dan Allah alfarma zan roƙa i dan Allah banda Annabi Muhammadu a cikin abinka. I wallahi, amma ka ci gaba. In ka gama a ka ce ga duwawuna nan a shafe min shi daidai gwargwado da man kaɗanya. Abu ya yi kyau fa, Soja Boy, kar ka daina dan Allah dan Annabi. Yan arewa ina ruwanka da su? Just focus on your life. Ai ka gani wani irin kuɗi ne baka samu ba, Soja Boy, a gidan duniya? Iskancin nan da kake yi, ka fi faɗan gwata kuɗi, ka fi ɗan kuɗi. Ga ɗaukaka nan ka samu shekara da shekaru, ga shi nan kana yin ta. Wani ɗaukaka ne baka da shi? Ka fi fa Ali Nuhu kai, ka fi irin diye ɗin nan das Mufasa wanda ya fi kowa ɗaukaka a duniya, ka fa fi shi. A ka ci gaba da gashi, wallahi ina banka da fetur. Usman Soja Boy, aikinka yana kyau. Eh wallahi aikinka yana kyau. Ai ɗaukaka, mutum yi shekara da shekaru bai samu ɗaukaka ba, ai masifa ce. Kaga kai ko ga ɗaukaka ga kuɗi, kana burge ni, kana burge ni, kana burge ni. Ya aikinka yana kyau. Eh, manya-manyan shegu ba, manya-manyan arna, aikinku yana kyau.
Ba na son munafurci, ba na son munafurci. Ni na ce muku ina da matsala da Alfa ko na ce muku ina da matsala da Dadilola? Haka aka je ana live kuna tambayar Dadilola yana maganarsa, kuna cewa ba biya na fa, saboda kuna so ku sa wa mutum magana a bakinsa. Munafukan banza, munafukan wofi. Dan an ce an yi sulhu a addinin Musulunci dama laifi ne? Haramun ne? Za ku zo ku kuna wani gaya wa mutane wani mai. Ba na son munafurci. Kowa should hold his peace. Kowa ya je ya carrying cross ɗin shi. Yawwa, ni a kawar kowa ce a cikin Alfa ko Sadiya Haruna ko Dadilola ko G-Fresh, ban taɓa kaiwa kowa gulman kowa ba. Yawwa, I just want to make peace with myself. Na daina gaba, na daina gaba, ba zan yi ba. Duk wanda ya jawo shi, dan Allah ya je ya rataye kansa, ko kuwa sirindu.
Wala haka nan ne ba biya.
A'a.
Kai ba za ka zama mutumin kirki ba a rayuwarka, sai a zauna ana ta karnukanci, dukanmu ba mu girma ba.
Mutane ne baka iya musu.
A'a, to ni na riga na yi gaba.
Ai TikTok gidan masifa ne, gidan bala'i, gidan jaraba.
Sai sun haɗa masifa, lallai sun haɗa bala'i, kuma bala'i sai ya ƙare a kan
Wallahi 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 sun haɗa bala'i. Yana ƙare a kansu insha Allah.
Wallahi na daina faɗa. Ko me za ka yi mun ko kafe ni za ka yi, wallahi ba ka da capacity ɗin da zan zo in yi magana.
Kai ki kuskura ki faɗa, ban gane ba. Allah na tuba ma shi ga ta fara shagon ki.
Kai ɗin me? A'a, tsaya in haska maka.
Na tuba, astaghfirullah, menene abin tsaki wani faɗa ko ki tashin hankali?
To shine na gani.
Ga faɗan ki a nan gurin.
Ga faɗa na a nan.
In ba zo ba ki kwasa.
Gaya.
Kwastoman ki ma ya ishe ki, na rantse da Allah ba ki da lokacin su wallahi.
To yanzu an zo, a'a, to ni ina ruwa na.
Kwastoma ne sun zo.
A zo a riƙa, ba na son masifa, ba na son bala'i, lallai sai sun haɗa bala'i. ‘Ya'yan Fir'auna.
Ba a taɓa ki, na taɓa ki wallahi.
Gaya musu dai, gaya musu dai sirindu. Ga
A bai ruwa ke shaƙiƙiya ta ce ba.
Nuna musu maganin hips ɗin nan da ka sha ya fito, nuna musu, gashi can a can.
Ina ke wai?
Gashi nan, gashi nan ma a nan, gashi, nuna musu, nuna musu. Ni ku zo ku sai kayana shine kawai.
Wannan shine waɗan ba biyana. Shine gabatta.
Eh.
Shine kawai.
Shine waɗanta, shine gabatta.
Yawwa.
A ba biya na bai ruwa ne a taɓa ki wa bai ruwa ke shaƙiƙiya ta ce. Wallahi amin ya ta fara ci.
Ta fari.
A bai ruwa.
To kun ji.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Rahama Sa'idu ta tofa kan auren Ahmad XM da Safira. A halin yanzu dai Rahama Sa'idu ta TikTok ta yi magana mai gamsarwa kan abin da ya faru tsakanin Safira da Ahmad XM a aurensu. Rahama Sa'idu da ta yi magana ne a ɓangarori da yawa, inda ta fi ba da ƙarfi kan irin gulmace-gulmacen da ake ta yi a shafukan sada zumunta kan auren. Sannan kuma wasu suka rarrabu, aka samu rarrabuwar kawuna, wannan su ce suna goyon bayan Safira, wannan su ce suna goyon bayan Safiya. Kowa da ya san cewa Safiya ita ce uwar gidan Ahmad, sannan kuma Safira ita ce amarya yanzu. Wanda hakan ne ta kai ta kawo Rahama Sa'idun ta fito shafukan sada zumunta da ta yi faifan live bidiyo ta bayyana ra'ayinta kan wannan abun da ya faru, sannan kuma har ta yi magana ma akan Anixta wanda ya aure a sati 3 da suka gabata. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Na yadda ba ban yadda ba boss, sai da ina cikin kasuwa na ga an fara biki. Na rantse da Allah da na yi tuma cikin shagon mutane ba daɗi in ga maka yana juye-juye. Watan mutane ma yadda mutane suke son su yi aure yaran nan ko wallahi tallahi wasu kai akwai wanda kuka ma suka yi ta yi. Lokacin da suka yi aure waccan fa kuka kaga mutane na kuka. Like abin da aka san su da shi ne soyayya suke yi, to ya aka yi suka rabu? Kuka mutane suke. Wata tana sallah aka gaya mata Ahmad, ƙawata da muna ɗaki guda, tana sallah yake gaya mata Ahmad, bikin Ahmad da wannan fa da gaske duba, ina nuna mata bidiyo kawai ta sauke sallah. Wallahi.
A yacce na ji wannan ta farkon da ya aura, wai mamansu ce.
Kai da Allah, wani mamasa ƙarya ne, ba wani mamasa.
Kuma kin san ba suka yi aure da waccan, shi yake kashe ma Safiran nan kuɗi.
Suna tare ai, ko da yake live nake, suna tare na sani.
Ah.
Ka gane, suna tare, suna tare, suna son juna. Gulma ne ba za mu daina ba, Allah na tuba. Suna tare, ba ka labari, suna son juna. Ai da ba sa tare ba za a kawo ai aure yanzu ba. Kai wallahi soyayya like yana da in aka san ku soyayya media, a ce content in ku soyayya kuke yi, love wannan ne, kuka zo kuka rabu, hey, za ka sha mamaki. Anik me yasa ba a yi mai surutun nan da aka yi mashi Ahmad ba? Ai shi kaga ba shi da wata budurwar da za a ce soyayya suke da sai Energy Goddess. Energy Goddess kuma ba budurwarsa ba ce, bidiyoyinsu suke yi tare. Amma wai kaga mutane, shi ya je ya ɗauko baiwa Allahnsa cikin labinsu. Ya je ya ɗauko baiwa Allahnsa cikin labinsu, in gaya ba ya rufa wa kansa asiri ya yi aure. Ka ci an tanka mai, ai ba ce masa komai ba.
Wata 'yar mai karatun addini ne.
Wallahi na ga hadda wali hadda Qur'ani da aka yi a rana. Baiwa Allah.
To, tsora mu yi auren. Ah, to. Ni kila Baba Sadiq zan ja in ce zo mu yi aure.
Baba Sadiq wata.
Tsora mu zo mu yi auren kam.